Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Nasmar yana supermarket ɗinsa, kiran nata ya same shi, da kamar ba zai bi ta kanta ba. Dan yayi tunanin kawai idan lokacin da ya yanke zai koma gidan ya je ya ji kiran da take masa. Amma sai kuma ya ji kamar kiran nata yana da matuƙar muhimmanci. Nan ya zo gare ta, ta kalle shi lokacin ta je ta tone nata wanda ta yi. Nan ta ce da shi akwai wani asiri da sarauniya Hajar ta yi wa kakarku mahaifiyar mai martaba a bayan ɓangaren ta. Ta tona rami ta saka wanda sai an tone za ta bayyana in har tana raye a yanzu kenan. Nasmar ya ce ban fahimci me kike cewa ba. Ina mahaifiyar mai martaba rasuwa ta yi bata raye? Ta ce ko kaɗan. Mai martaba ya gaya muku hakan ne, amma ɓacewa ta yi ɓat. Haka ya yi mata neman duniya ya rasa ta. Bai san cewa sarauniya Hajara ce sanadi ba. Na Ramla ta kwashe labarin komai ta gaya wa Nasmar. Nasmar ya yi shiru, ransa ya gama ɓaci yayin da ya ƙara jin tsanar sarauniya Hajaran a ransa, abin da ba a cewa komai. Nan ya ce mata ta tashi su je ta tone, ita ma mai laifi ce da ta bar wannan mugun abin haka. Ta ce ƙwarai, amma yaushe Allah ya shirye ta? Banda haka ba taɓa tunanin gaya wa kowa wannan sirri na sarauniya Hajaran ba. Nan dai suka je inda sarauniya Hajaran ta gaya wa Ramlan cewar a nan ta binne wannan asirin. Wajen mama yake da tiles a yanzu. San ba san da mugun abu a wajen ba, aka yi gyaran gidan har da gurin. Nan take Nasmar ya kira ma'aikata akan su zo su tone masa gurin. Aiko nan aka tone. Abin mamaki ya bayyana. Wata kwalba ce ɗauke da abubuwan asirai wacce kallo guda zaka yi mata ka san sharri ne a cikinta. Nan Nasmar ya daga da bismillah ya ruɗa a ƙasa. Nan kuwa wani hayaki ya tafi sama. Gashi da farcina suka bayyana a cikin fashasshiyar kwalbar. Da alama dai na wanda aka yi wa wannan aiki ne, wato an sace an samo gashinsa da kuma farcensa. Nan yasa aka kwashe komai aka zubar a shara. An ji sa'a Hajaran bata gida abin ya faru. Najib ya tambayi Nasmar me ke faruwa, nan yake gaya masa komai. Gaskiya ya cika da mamakin Hajara, kai har da Ramlat ɗin ma ya cika da mamakinta. Daga bisani tsanar Hajara ta ƙara kama shi. Da sarauniya Hajara ta dawo ta ga dai alamar an tone wajen, amma kwata-kwata bata kawo komai ba saboda tsabar mantuwa. Daidai lokacin Suhaima ta gama nata shirin don zuwa gidan Salima, ita da Latifa ne wacce tuntuni ta shirya. Suhaiman kawai take jira. Nan ta je gurin momin nata lokacin ta koma ɓangaren ta. Tace momi, ya na ganki kamar kina cikin damuwa? Tace ke dai bari Suhaima. Tace momi, inda matsala ki gaya min. Na san ni ban isa na yi maganin ta ba, amma Allah zai miki maganin ta in dai muka roƙe shi. Jin numfashi ta yi da kama hannunta ta kalle ta da kyau tace Suhaima, duk rintsi duk wuya kar ki sake ki bari shaɗan ya ci galaba a kanki. Ki kama kafa ki je wajen boka ko malam dan yayi miki abin da Allah kaɗai ne mai iyawa. Kar ki sake, kar ki fara, kar ki soma, kin ji? Kar ki kawo tunanin hakan a ranki. Wallahi Suhaima ba alkhairi ba ne, ba kuma burgewa ba ne, ba samun ci gaba ba ne, ba wayewa ba ne, damuwa ne, masifa ne, bala'i ne da tashin hankali. Ta yaya kike tunanin idan kin yi zaki samu kyakkyawan sakamako a gidan gobe kiyama? Wallahi ƙarshen ki wuta ne, dan ba a haɗa Allah da wani. Shi Allah shi shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ki kula, ki lura kuma ki yi nazari. Wannan nasiha ce nake miki domin Allah. Da zarar kin ji shedan zai kawo miki hakan, ki saurin neman tsarin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kika ce, Allah shi da kansa zai ce bawana ko baiwata ta ambace ni, me yake faruwa da shi? Ya faɗi hakan ne ba dan bai san me ya saka ki faɗan hakan ba. A nan idan kika faɗi abin da kika so zai amsa miki. Dan shi Allah ne wanda baya gajiya da amsa buƙatunmu, haka baya gajiya da ba mu. Shi da kansa ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Ki riƙe wannan, kar ki manta, kin ji Suhaima? Jiki a sanyaye Suhaima ta ce to momi, na gode, insha Allah zan yi aiki da abin da kika ce min. Ta ce na gode, yanzu ina zaki? Ta ce za mu je gidan Salima ne ni da Latifa. Ta ce haka ne, ɗazu Latifan ta gaya mana da safe. To ku gaishe min da Saliman. Ta ce to za ta je. Nan ta yi ɓangaren Ammi, an ta ga mijin nata da alama magana suke yi shi da amman. Nan ta ƙara gaida ta. Ta ce kin fito za ku tafi? Ta ce eh Ammi. Ta ce ai Latifa tun safe ta gaya mana za ku fita. Ta ce eh haka ne. Ta ce to ku gaishe min da Salima, sannan ku kula da kanku sosai, duk da na san kai ku za a yi. Nasmar ya ce anya ba za su fasa fitan nan ba, na ga rana ta fito, yanzu yamma za ta yi. Suhaima ta mararece masa ta ce dan Allah yaya kar ka ce haka, dan Allah dan Annabi kaji. Tsaki ya ja da kallon Ammi ya ce ki duba dukkaninsu ba wani lafiya ne da su ba, amma suke son fita a hakan, musamman ita Latifa haihuwa ko yau ko gobe. Ammi ta yi murmushi da cewa ai idan suka je yau ina ganin za su dan jinkirta ko. Ta kai ƙarshen zancen tana mai kallon Suhaima. Dan Suhaiman ta yi saurin cewa eh Ammi, amma ita Latifa din ta haƙura da fita, ni kuma sai na Je gidan Madina, na ƙara zuwa gidan Ummi, idan ya so sai na ɗan bari tukunna ko. Ammi ta yi 'yar dariya da kallon Nasmar, ta ga kawai kallon Suhaiman yayi ya kau da kansa. Ta ce hakan ko za a yi 'yata, maza ku je, Allah ya dawo da ku lafiya. Amin, Suhaiman ta ce tare da tashi. Nan Ammi ta tashi tana cewa bara ta ɗauko mata saƙo ta bawa Salima. To, Suhaima ta ce mata. Tana ganin Ammi ta shiga bedroom ɗinta, sai ta kalli Nasmar ta ce, "Hai, wanda ya fara tsufa." Kallon ta yayi da shanyayyen idanuwansa ya harare ta. Nan ta rama hararar wasan nasu ta ce, "Ai da ka hana ni ko? Da ka sani da yau sai na jika maka taba." Murmushi yayi da cewa, "Allah ko?" Ta ce, "Sa wasa, yanzu nan kaga aiki da cikawa." Ya ce, "Zaki dawo ne zan yi maganin ki." Gwalo ta yi masa, sai kawai ya sakar mata murmushi. Daidai lokacin da Ammi ta fito, ta bata wani abu a cikin bakan leda, ta ce, "Ki bata wannan, ki ce antinta Muflida ce ta aiko mata da shi." Ta ce, "To insha Allahu Ammi, sai mun dawo." Ta ce, "A dawo lafiya." Nan ta yi ɓangaren Hanan don ɗaukar Abdul, kasancewar yau Lahadi ne babu makaranta, hakan yasa ta ce da shi za su tafi. Hanan ta taɓe baki ta ce, "Ai yana can mota yana jiran ku, sai murna yake, kin san shi da son yawo, barin ma ya ji an ce gidan Salima ɗinsa za a je." Suhaima ta yi murmushi ta ce, "To sai mun dawo." Da jan aji ta ce, "A dawo lafiya." Daga nan ɓangaren Latifa ta yi, ta ga tana kulle ɓangaren nata. Latifa ɗin ta ce, "Ai yanzu na ce bara na fito na ga ko har yanzu baki gama shirin naki ba." Ta ce, "Yanzu na gama." Ta ce, "Okay, mu je mu yi wasu Ammi sallama." Ta ce, "No, ni na yi musu, yanzu haka daga ɓangaren nasu nake." Ta ce, "To mu je kawai, idan mun dawo sai na shiga na ce musu mun dawo." Za ta bata amsa ta ji shigowar sako a wayarta. Tana dubawa ta ga Nasmar ne, inda yake ce mata kar ta wuce lokacin da ya ɗibar mata. Murmushi kawai ta yi da cewa to. Nan dai suka shiga motar ɗaya daga cikin matukan da suke kai mutanen gidan unguwa. Abdul ko yana ciki, nan ya zauna akan cinyarta yana sakar mata kiss. Latifa ta yi dariya ta ce, "Ɗan rikici, wai baka daina hawa cinya ba ne har yanzu? Sai ka je ka nane wa ƙannanka hanci." Dariya yayi mata da taɓa tulelin cikin ta yace, "Anti, wai yaushe zaki cire wannan katon abin cikin naki ne?" Ta ce, "Yau nake so. Ka yi min addu'a Allah ya cire min shi ni ma na huta." Ya ce, "To ke ba za ki iya cirewa ba ne?" Ta ce, "Eh, Allah ne kaɗai zai iya cire min." Ya ce, "Kuma yana miki ciwo ko?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "To Allah ya cire miki shi yau ɗin ki huta kin ji?" Ta ce, "Amin yaro na." Nan ya kwantar da kansa a jikin Suhaima yana mai yi wa Latifa ɗin kallon tausayi. Can kamar an mintsine shi yayi sauran kallon Suhaima tare da ɗaga rigar ta kaɗan ya ce, "Kai kai, ke ma anti Suhaima naki cikin yana girma fa." Ya faɗa mata hakan cikin tsoro. Latifa ta yi dariya da cewa, "Eh, ita ma ai irin nawa zai dawo." Ya ce, "Kai kuma haka yake fitowa?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "Amma ni ba zai fito min ba ko?" Ta ce, "Eh." Suhaima murmushi ta yi da shafa kansa ta ce, "Ni ma ka yi min addu'a Allah ya bani lafiya kaji." Ya ce, "To Allah ya baki lafiya mom too." Ta ce, "Amin," tare da rungumarsa. Direban da ke jin su murmushin hirar tasu yake yi, da yake ya san inda zai kai su. Nan ba su wani daɗe ba yayi fakin a gidan Salima, wacce tunda ta ji mai gadi na buɗe gate ta san su ne suka iso. Haka yasa ta fito harabar gidan cikin murna da farin ciki. Suna fitowa Abdul ya je ya rungume ta, ita ma ta rungume shi tana cewa, "Welcome my lovely, welcome yaro na, na yi farin ciki da ganin my son ɗina. I love you wujiga wujiga." Yace, "I love you too my mommy Sally." Tace, "Wato ba za ka daina ce min Sally ɗin nan ba ko?" Yace, "To mommy Sally na." Dariya suka yi dukkaninsu. Salima ta kalli Latifa da Suhaima ta ce, "Welcome ƴan uwana, na yi farin cikin ganin ku fa." Suka ce, "Mu ma haka." Nan suka yi ciki inda suna zama Saliman ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye wanda za su ji daɗin su. Daga nan hira ta ɓarke. Cikin hirar tasu ne Salima take cewa, "Don Allah ku jiya min wannan abu. Ɗaya daga cikin matan wan mijina ta fara isata. Ban san me na yi mata ba, duk ta bi ta tsane ni. Ita da ɗayar ta ce min wai haka take, ba ta son ta ga wani ya fita da komai, musamman wanda ta girma, musamman idan baka damu da ita ba. Babu abin da take so kamar ta dinga juya mutane kamar waina. Ni kuma na nuna mata ba fa zan juyu ba. Da uwata da ubana da uwar mijina ba su juya ni kamar waina ba, haka kawai ba zan bari wata katuwar banza wacce bata fi ni da komai ba ta juya ni. Ashe abin ba daga nan yake ba. Tana ɗaya daga cikin mutanen nan da suke son kowa ya zama nasu." Latifa ta ce, "Aiko idan tana son kowa ya zama nata sai ta zama munafuka a dai wannan zamanin." Ta ce, "Ai baki san wani abu ba. Ka familin sa Abbas babu wanda bai santa ba. Wasu sun gane wace ce ita, wasu kuma ba su gane ba. Sunan Taluba. Kin ga na farko tana da kyauta, amma mafi akasarin kyautarta wasu suna ganin tariya ce. Haka tana da kirki, amma mafi yawan kirkin nata a wajen masu kuɗi yafi yawa. Idan ta kyalla ta ga kin fita komai kuma baki damu da ki yi alaka da ita ba, irin kin barta ita da banza ɗaya suke, shikenan fa ta kulla da ke. Duk wanda ta samu sai ta ce masa baki da hali mai kyau. Za ta san yadda ta yi ta kushe ki, ta ɓata ki a gunsa.
Kuma komai kika yi ke baki iya ba, ita ce ta iya. A gaban kowa za ta nuna bakin cikinta da hassadarta akan dukkan abin da zaki yi na ƙwarai, wanda ana kallo za a yaba a sa miki albarka. To fa nan kirikiri za ta nuna ai ba wani abu kika yi ba, don wannan ai ba komai ba ne. Sai ta nuna ai ita tana yin abin da yafi naki, me ma za a wani tsaya yaba miki. Haka fa take min, ta saka ni a gaba fiye da tunaninku. Kun ga mahaifinsa Abbas su huɗu ne ya haifa da mahaifiyarsu, amma yana da ƙanne maza huɗu mata biyar wanda suke da iyalansu. Hakan yasa dangin su suke da ɗan yawa. Haka ita mahaifiyarsu tana da ƙanne mata bakwai da maza biyar, dukkaninsu da matayensu da 'ya'yansu, da yawansu ma 'ya'yan nasu suna gidajen aurensu har da yaransu. Ku bari dai na yi muku takaitacciya, dangin su Abbas suna da yawa sosai, kuma babu wanda bai san wannan matar babban yayan su Abbas ɗin ba, wato Luba da nake baku labari a kanta. Kalilan ne suka san halinta na gaskiya, amma mafiya yawan su ba su gane ba, kawai ganin mutuncinta suke yi a bayyane, amma a bayan fage ba haka abin yake ba. Ba dama na shiga taron dangin su Abbas ɗin nan na yi wani abu sai ta kushe wannan abun. Haka za ku ga duk mutanen wajen sun yarda da abin da ta ce, illa bai fa samu mutum ɗaya ko biyu da za su nuna jin daɗin sa akan abin da na yin ba. Yanzu abin nata ya koma tana son haɗa ni da sarkata da ke ina iyakar ƙoƙari na wajen ganin na kyautata wa sarkar tamu. Ashe ta saka min ido a kanta. Idan mun haɗa a gidan, dukkan abin da na yi wa sarkar tamu, irin shara ko wanke-wanke ko girki ko gyaran gado ko kuma ninke kayanta da dai sauransu, haka za ku ga ta zaƙulo yi mata abin da ya fi nawa wanda za ta fi yabawa da nata aikin. Kuma fa sai ta ga na fara tukunna ita ma za ta faru. Da ba ta yawan kai mata ziyara, amma samun labarin ina yawan kai mata ziyara kuma da abin arzikin da nake kai mata, sai ita ma ta fara. To shine fa idan mun haɗa aka ci sa'a na kai mata wani abinci haka, sai idan surukar tamu ta ce ta ɗiba mana, ai ni ce na kawo, sai kiga ta ɗan cakula ta ce wai magi yayi yawa ko gishiri, ko kuma ta ce min haba ke ko Salima, sai ka ce ba mace ba, kamar ki a ce baki iya dafa abu kaza ba, jiyan da baki saka abu kaza ya ji ba, bayan babu abin da Abbas baya ajiye miki, komai ajiye miki yake lodi lodi. Tab, inda ni ce ma ba zan iya dafa kaɗan haka ba, har na kawo mama kaɗan haka, da ke haka muke kiran sarkar tamu da suna mama. Sai kuga ita sarkar tamu ta yi murmushi ta ce ai wannan ɗin ma babu laifi, girkin nata yayi kyau sosai, da kikin san yarinya ce gaba sai kiga ta gyara ya fa hakan daɗi, amma wannan ɗin ma ai babu laifi, na ji daɗin ta sosai dan ta fa'auta ta iyawa nesa ba kusa ba. Ku dai Allah ya yi muku albarka, na gode da hidimar da kuke yi da ni. Haka yawancin lokuta take mun, kuma sarkar tamu take bata amsa, san ba za ki ga wani bacin rai akan fuskar sarkar tamu ba dangane da maganganun nata ba. Haka idan ta taki sa'a ta je ni ban je ba, sai ta haɗa min ƙarya da gaskiya a gurinta, ta nuna mata ba ni da kirki, wai kowa ya zo gidana bana masa kallon arziki balle na ba su ruwa. Zance na ya karaɗe dangi, kowa faɗin albarkacin bakin sa yake yi a kaina akan ba ni da mutunci. Ita kam abin ya fara damunta, ya kamata na canja hali tunda dai ina auren miji mai son mutane mai kyauta. Wai ita damuwarta kar na je na ɓata mai tarbiyya shi ma ya zama kamar ni. Ku duk fa lokacin da ta je gidan da maganganun da take zuwarwa da sarkar tawa a kaina shine abin ya ishe ni. Yar autar sa Abbas din ta zo take gaya min abubuwan da take faɗa idan ta je gidan nasa a bayan ido na. Ta ƙara da cewa ba ta son tun maman su ba ta ɗaukar zancen nata har wata rana ta zo ta ɗauka, don haka gara na san halin da ake ciki. Dan yanzu haka ma ba mamaki tabbas kila ta gama ɓata na a dangin nasu ne, shi yasa ba kowa ba ne yake kula ni. Dan sai ku ga ina gaida wasu suna min kallon banza. Ni na rasa yadda zan yi wallahi. Gashi fa ta girme ni sosai da kusan shekaru 10 idan ma bai fi ba. Amma ku duba yadda na bi na tsole mata idanu, dan kawai na fita kyawun kayan ɗaki, na fita gida mai kyau, na fita mota mai kyau, kuma mijina na so na. Gashi na fito daga gidan sarauta, ta san dai ni yar gata ce gaba da baya. Shikenan ta tsane ni, ta tada hankalinta a kaina. Gashi fa ita ce matar babban yayan sa Abbas din, wacce ya kamata ta kama girmanta. Ko ina ta zauna sai ta aibata ni, hankalinta zai kwanta. Ku je min bala'i fa. Zancen nan da nake yi muku yawancin lokuta fa a gabana take aibata ni, ba wai a bayan idona ba. Suhaima da Latifa suka ja numfashi. Suhaima ta ce turƙa shi. Wasu mutanen ba sa jin kunya ko tsoron aibata mutane, alhali kuwa sun manta da cewa su ma faɗan adam ne, suna ɗauke da tarin ayyukan da ba daidai ba, amma da yake shi laifi tudu ne, sai kaga sun take nasu sun hango na wasu. Duk mai irin wannan halin zaki same shi ba shi da ilimin addini da na rayuwa, idan ma yana da su to tabbas zaki same shi da ƙarancin tarbiyya da kuma rashin sanin ya kamata. Ciwon hassada yana ɗawainiya da wannan mata. Hakika lallai asara ta tabbata ga wanda yake ɗaukar kansa kullum shine akan daidai, sauran mutane kuma duk ba akan daidai suke ba, shine dai gwani. Da fari dai ki gode wa Allah da ya sa gidanku ba ɗaya ba, da wallahi mijinki ma sai ta haɗa ki da shi, tunda ita kan bata da hali. Salima ta ce aiko na ga alama dan tana yawan kiransa, wai kawai ta kira shi ne dan ta gaishe shi. Daga nan sai ta fara yi masa addu'a akan aikinsa, irin Allah ya shiga tsakaninsa da maƙiyansa. Ke Irin da wai ita babbar masoyiyarsa ɗin nan, shi ko sai yayi ta yaba halinsa, a ganinsa tana da mutunci da kirki. Latifa ta ce, wannan akwai makira, wato tana da kyakkyawar alaka da mijinki, duk ran da kika yi kuskuren gaya masa ita din mutuniyar banza ce, ba zai fa yarda da ke ba. Ta ce, good, ashe kin fahimci abin da ta taka. Suhaima ta ce, wai dama akwai irin mutanen nan har yanzu a duniyar nan? Latifa ta ce, gashi kuwa, ai duniya ita ta tara abin mamaki da abin kallo iri-iri. Suhaima ta ce, idan ko haka ne, in ta san wata ai bata san wata ba. Addu'a da kirsa zaki fara yi mata, za ta gane bata da wayo, za ta gane ta zo hannun yara yaran mata, yaran zamani, dan namu ba zai zo da irin nata ba. Ta ce, ta ina kenan Suhaima? Latifa ta ce, tabbas addu'a ita ce farko, sai kirsa ta biyo baya, dan ita ce za ta fara warware miki kanta. Shegiyar mata, wallahi Salima ba na son zalunci, dan wannan zalunci ne a fakaice, astaghfirullah. Ta ce, ni dai ku gaya min me zan yi. Latifa ta ce, idan zaki kwanta bacci karanta subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Kina zuwa nan ki ce, ya Ubangiji, da kai kadai na dogara, ka yi min maganin wannan mata, ka hana duk wani shirin ta tasiri a kaina, ka yi min katangar ƙarfe tsakanina da ita, da kuma fahimtar da mijina ita tun kafin tafiya ta yi nisa da zan fuskanci wani abu daga gare shi. Ka ƙara danƙon ƙauna da soyayya a zuciyar sarkata, da kuma fahimtar da ita wace ce ita a gare ni, shin masoyiyata ce ko maƙiyata ce? Allah ka fi ni sanin haka. Ka kuma fahimtar da mutane abin da take faɗa a kaina ba gaskiya ba ne. Banda kai ya Ubangiji babu wanda zai wanke ni daga abubuwan da take yi min. Ya Ubangiji na, ka yi min maganinta. Suhaima ta ce, good Latifa, wannan kaɗai ya ishe ki mu barki haka, ki yi na kwana 7 kin ji, zaki ga abin mamaki. Daga wannan rana duk wani shirin ta ya tashi a banza. Latifa ta ce, wallahi Salima na gwada wannan tasbihin na ga biyan buƙata. Suhaima ce ta gaya min shi. Ina tabbatar miki idan kina neman garanti to ki kama Allah, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya, kuma ya isar miki akan komai. Ta ce, masha Allah, Allah abin godiya, har na ji sanyi a raina, ni je na yi ma wallahi kamar na fita daga cikin wannan damuwar. Suhaima ta yi murmushi ta ce, sai kuma kirsa, daga yau ki dinga sanin me yake shiga menene yake fita a dangin nasa, kamar ki tsaye da mutum guda wanda yake jin komai na dangin. Idan haihuwa aka yi shine yake fara ji, ko biki ko suna ko rashin lafiya ko samun abin farin ciki, sai kin samu haɗin kan wata guda ɗaya dangane da hakan sannan zaki samu jama'a. Ta ce, yes, na riƙe sarkata. Dan ita babba ce, dukkan abin da ya faru tana sani kuma tana kiran mu ta gaya mana. Wani lokacin kuma idan ta kira ita Liban ta gaya mata sai ta ce ta kira mu ta gaya mana, amma sai ta ki kira na. Sai an haɗu sannan a yi ta zagi na a ce na ki zuwa, da ke bana ɗaukar abubuwansa da muhimmanci saboda ina ji da kaina na fito daga gidan sarauta. Ke ni fa duk wannan abubuwan yanzu ne fa suka ɓullo min, da baki ga yadda suke so na da ƙauna ta ba wallahi. Suhaima ta ce, ai hakan ne, to ba surukar taki zaki kama dangane da hakan ba, tunda abubuwa sun mata yawa. Gani take idan ta gaya mata ɗin ta isan mata duk za ta gaya muku, bata san abin ba haka yake ba. Yanzu kin san wacce zaki kama? Salima ta ce a'a. Ta ce yar autar ta zaki kama, wato kanwar Abbas ɗin, ita ce za ta san komai da yake faruwa a dangin, dan za ta dinga gaya mata cewa wance ta haihu ko kuma za a yi bikin wance ko kuma kaza da kaza. To ko ta bar gabanta idan ta yi aure tabbas za ta dinga gaya mata. Dan haka ita kawai zaki kama. Ki fito ki gaya mata cewa dan Allah dukkan abin da ya faru a dangi ta dinga kiran ki a waya tana gaya miki. Ke kuma sai ki gaya wa mijinki, tunda shi ba mai kulle ba ne zai barki. Sai ki ce ta zo ta raka ki. Duk inda zaki je a familin nasu ki dinga tafiya da ita. Ko aure ta yi ki ce mata hanyar ku ɗaya ce. Idan da larura ba za ki samu zuwa ba sai ki ce ta baki lambar wanda abin ya shafa. Idan ta turo miki sai ki kira ki yi son barka idan na son barka ne, idan na jaje kuma sai ki yi jaje. Idan da gudunmawar da zaki iya bata ita ta kai musu sai ki ce ta je ta kai musu inji ki. Sannan ki dinga kyautata mata. Wallahi Salima babu abin da yafi kyakkyawar mu'amala tsakaninka da mutane daɗi. Ina tabbatar miki idan kika samu kyakkyawar mu'amala da mutane kin samu rabin kyawawan aiki. Babu abin da yafi ungo daɗi. Haka idan zaki yi, ki yi domin Allah. Idan zaki bari ma ki yi domin Allah, kin ji? Idan kika riƙe wannan ina tabbatar miki ba ita Liban ba, hatta gwamnatin ta kin rusa ta kenan. Salima ta ce masha Allah, gaskiya na gode sosai. Insha Allah zan yadda kika ce, amma baki ganin idan ta fahimci na kama autar tasu ita ma za ta nemi ta kama ta duk dan kar na samu abin da nake so? Latifa ta ce a'a, idan kin kama ta dan Allah da kyakkyawar niyyar da ke cikin ranki ta zaki yi zumunci da dangin mijinki dan Allah, wallahi ko ta kama ta za ta sake ta. Dan dama zaki saka a ranki baki riƙe ta dan ki sake ta dan ta zo ita ma ta riƙe ta ba. Suhaima ta ce good, wannan shine maganar gaskiya. Salima ta ce ni fa yanzu kaina yake ta budewa, na gode wa Allah da ya kawo min ku, na ji daɗin hakan sosai. Latifa ta ce ƙara dai gode wa Allah. Haka suka ci gaba da hirarrakin ta zumunci cike da nishaɗi da walwala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.